Wanda za a yi wa operation.
Na'am.
Shi ba zai je jam'in ta'khir ba.
Na'am.
Amma zai iya yin jam'in ta'khir, jam'in suri.
Na'am.
Saboda yana ga kamar in an shiga operation din za a yi mai anesthesia. Wanda kuma za ta yi ɗaukar wasu lokuta kafin ya farka har lokacin sallar ya wuce. Kuma sanda za a shiga da shi operation din yana da siha, yana da
Yana da lafiyarsa.
Shi wannan ya yake? Sannan a matsala wancan da aka ce Wai
Na'am. Idza jadda sayru bil musafir.
To shi tsananin menene tsananin Tafiya?
Tafiyar. Na'am.
Mota ta ce. Ni nake da iko idan na ga lokacin sallah in ja birki in sallah.
Na'am.
Ba wasu na ɗauko.
Eh, me tsananin?
Akwai wannan tsananin a kaina, me tsananin?
Yawa, tambayar farko, kamar yadda ka tambaya, mutum ne za a yi masa operation ko zai shiga asibiti, misali musamman ma operation, za a yi masa allura wanda za ta tafi da hankalinsa ko bacci, kuma ya san cewa in aka yi masa allurar nan, misali za a yi aikin kamar ƙarfe 3 na rana, in aka yi masa allurar nan har ma dare ba zai farka ba sai can dare. To ya iya jam'in azahar da la'asar kafin ya shiga? Kwarai da gaske kuwa, ya ɗauki wannan hukuncin na almarid, sai ya yi jam'in azahar da la'asar ɗinsa a farkon lokacin azahar, saboda ya san in an shiga an masa wannan allurar yana cikin wannan halin rashin lafiya har rana ta faɗi har dare ya, to sai jam'in azahar da la'asar, ya yi jam'u taqdim kenan. In kuma lokacin da za a shiga a yi masa wannan aikin ya zama na can ƙarshen, can farkon lokacin la'asar ne, to zai iya yin jam'u suri. Shikenan sai ya bari azahar ta kai ƙarshe ya sallace ta, yana idarwa la'asar ta yi sallace ta, sai a shiga aiki. Amma yasa za a iya shiga kafin wancan, wannan lalle ya hau kai kuwa, zai iya yin sallah, zai iya yin jam'in sallah nan jam'u taqdim, saboda wannan kaga shi wannan almarid ma da bai kai shi ba, ko wanda aka ce yana da sakin ciki ya same shi, yana misali halin sakin ciki, yana yawan shiga ban ɗaki, an ce zai yi, to balantana wanda ma za a yi masa allura hankalinsa ya gushe, ai wannan shi yana da wannan ruksa. Duk da dai mun san wannan rukusa ce, rukusa ce shari'a ta bayar, wanda yake mai larura zai iya samun wannan rukusar ai wannan abin da shi wanda yake a hankalinsa. Wanda suke manyan bayan Allah sai ka ga su sun fi so su yi riko da azima a kowane abu, saboda su rukusan ma ba sa son sa. Wani abu da ka faɗa sai tuno mun da wani irin wani abu ya afku ga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya je Paris za a yi mar aikin ido, yake tambayar likitan sai zai masa allura wanda zai yi bacci. Yace ba za a yi yin aikin ido na biyu ba? Yace za a iya yi, amma za ka ji zafi mai yawa. Yace kai mun aikin ido na biyu. Sai ce me yasa ga abun sauƙi da zan maka allura kawai kai bacci? Yace saboda na auna na ga idan kai mun wannan allura zan bacci, lokacin azhar zai shigo, ni ko ina riko da azima ne ba ruksa ba, zan yi jam'i ba. Amma in ba kai mun allura ba, hankali na nan, zan iya daurewa zafin, a haka zan iya sallah. Haka aka yi ko aka yi mar aikin idan sa biyu ya sallah azhar. To suna yin riko da azima irin wannan saboda su ba sa ɗaukar ruksa. Da yake da na biyu, tambaya ta biyu, cewar da malam ya ce idza jadda sairu bil musafiri, idan tafiya ta tsanani. Alhaji yana tambaya, motarsa ce, mota ta ce, zan tafi Abuja, lafiya lau zan iya tsayawa in sallata a ko ina na so. To ina jaddin din yayi a musafiru? To jaddin shine misali a inda abin zai fito, kai ne kana da wata muhimmiyar buƙata, amma waya, bari mu maka irin harkar ka, amma waya ga wani filin ka, ga masu siya sun zo, wanda yake kuma mai tsoka ne, kana so lalle ka riske sun ce mu haɗu a Abuja rana da magariba. To kai kuma na yanzu ƙarfe 2 zaka tashi, baka so ka tsaya, da motar taka ce ai, kana so ka rage kuɗin tiket ɗin, ba jirgi zaka siya ba, yawwa, to kaga zaka tafi. To wannan idza jadda sayru, saboda wannan abu ne mubahi, shari'a ta baka damar wannan, baka so ka tsaya, ba za ka tsaya ba har ka shiga Abuja, to za ka yi jam'u taqdim a nan, kai azhar da asar ka tafi. Shi sa malamai suke cewa wanda ya wannan jam'u taqdim din, sai ya zamana wani abu ya faru, ya je Kaduna, sai wani abu ya faru, kai bari in tsaya in dan sha lemo a nan, to wannan jam'in la'asar ta faɗi, sai ya maimaita ta. Sharadi ba zai tsaya ba. Wannan mu haka yake a mazhabin Imam Malik. Wa alaikum salam. Na'am. Tatahuru, eh, haka nan mai haila in ta samu tsarki. Na'am. Na'am. Rana bata faɗi ba.
Sai ta yi wankan kenan, ba sai ta yi wankan ne wannan?
Shine ya ce tadhuru bi ghairi tawani. Karanto nasa. Tadhuru ba'da duhuriha bi ghairi tawani. Ba'da duhuriha ya ga muka. Tadhuru ta samu tsarki. Wa baqiya minan nahar, ya wanzu daga rana, rana bata faɗi ba. Amma wa baqiya ba'da duhuriha bi ghairi tawanin khamsu rak'at.
Zai zama da za a samu raka'a biyar, za ta iya sallatar ta bayan ba da uhuriya, bayan ta yi tsarkin wanka kenan, bigairi tawanin, amma ba da jinkiri ba, kuma za a samu raka'a biyar. To wannan sallatul magriba wal sallatul zuhur wal asr. Na'am. Eh, in misali, a shine na ba da misali, tsarki ya zo mata, tsarkin yana zo mata rana tana faɗuwa, misali ƙarfe 6, tsarki sai ya zo mata 6 saura minti 10, ba zai yiwu ta yi wanka har ta tsarkaka rana ba ta faɗi ba, akwai sallar raka'a biyar, to wannan azhar da asar sun faɗi, eh, sun shiga cikin haidarta. Amma tsarki ya zo mata 5:15, za ta iya wanka a minti 30, kuma za ta zo har ta nutsu ta yi alura, ta zo za a samu raka'a biyar, to azhar da asar suna kanta. Shi yasa nace abu ne mai zurfi, sai an tsaya an wa mata karatun nan, kuma jahilci a wurin Allah ba uzuri ba, sai an tsaya an gurguje musu, domin wata da yawa sallah tana kanta ba san tana kanta. Na. Eh. Na. Eh. Ta wannan suna kanta sallolin kuma ta saba Allah. Eh, shine a ta saba Allah. Eh, shine gairi tawanin, ba da jinkiri ba. Sallolin suna kanta, ana binta. Daman babban matsala abin da yasa nake yawan faɗakarwa, saboda wasu ana bin su sallar ba su ma san ana bin su. Ita ko as-salatu imaduddin. Yawa, shi sa wajen yana da sarƙaƙiya, ya ga mun raba karatun biyu ma an tsaya a wajen, lallai an zuwa da na'am. Na'am. Na'am, wani abu ake ce masa? To, na'am. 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 Za ta iya amfani da wannan abun? Na'am. Wannan wato kamar da ka faɗa cewar wato mata ba sa sanin yaushe al'ada, ba duka gaba ɗaya ba. Ko da mace wata ta san duk 7 ga wata al'adar za ta zo. Duk 7 ga wata ma bayan azahar al'adar za ta zo, sun sani, amma akwai wanda ba su sani ɗin ba. To shi wannan abin da ka faɗa cewar za su yi amfani da wannan su gwargwaje lokacin sallah, eh, za su yi amfani da shi, amma bidikka su dinga bi, ba su dogara da shi ba. Domin dogara da shi zai iya saba, ko shi wancan da Allah ya kawo musu wanda yake Allah yana sabawa, bare wani abu wannan wanda zai iya sabawa. Kar ta dogara da shi, misali ta dogara da shi kawai ta san ba za ta samu tsarki ba sai rana ta faɗi. A'a, ta dinga dubawa, ta iya samun tsarki rana ba ta faɗi ba. To dole in ta samu tsarki rana ba ta faɗi ba, kamar ta samu tsarki tun ƙarfe 4:30, to kaga har ta yi wanka ta kuma azhar da al'asar tana kanta. Amma ta ce ta dogara da wannan abun, ta san ya nuna mata sai ƙarfe 7 tsarki zai zo, kuma tsarkin ya zo mata tun ƙarfe 5, ba ruwan Allah zai kama ta bata yi azhar da al'asar. Saboda bai ce ta dogara akan wani abu ba. Eh, da za ta zo. A'a, ba za ta yi, in dai lokacin sallah bai ba za ta yi ba. Ai za ta bar wannan sai lokacin sallah ya, misali kaga ita ai ba za a ce yanke jam'i ba. Eh, kamar wannan jam'in a ce ta san al'adar za ta zo ƙarfe 5, to bari kawai ta jam'in azhar da asar. A wannan ba ruwanta. Allah ya bata wani sauƙi ne kawai ta bi shi. Sai azhar ɗinta. La'asar in ta zo bai yi ba ne ta la'asar, in ko jini ya zo shikenan ba la'asar. Na. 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 Wa afwan, maimaito tambayar nan, na ɗan ɗaukar hankali ya kace? Na. Tana musu wasa. Eh. A shi wannan ya danganta, idan wani magani ne ta sha, domin shan magani ko yin planning shi ke kawo wannan wasan. Idan ba wannan, ba shan magani ba ne, ba wannan ba ne, misali ta san tana yin al'ada kwana 5 shine al'adarta. To dan ta yi kwana ɗaya biyu ya ɗauke, duk tana cikin kwanan al'adarta. Ba ruwanta da jini ya ɗauke tun safe bata gani ba, ta san a wata kwana 5 take al'ada. Da ta fara yau Asabar, ta san sai ya kai ta har ran wato Alhamis. To ba ruwanta kawai dan ran Litinin ko Talata bata gani, a duk tana cikin kwanakin al'adarta, saboda wancan gida ma ran Talata da mu wannan jinin ne. Ba ruwanta sai ya kai ƙarshen lokacin ta.
Yawwa, wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma, a magani ta sha, abin ya rikitar mata, yanzu bata ma san rikicewar al'ada ba, ta rikice mata yaushe take zuwa shi take ɗaukiya. To mafi sauƙi abin da malamai suka ce, idan ta ga jini ta daina sallah, in ya ɗauke ta sallah kawai har ta samu lafiya. Na'am.
Kamar shi wannan application ɗin da Magana.
yake faɗa. Na'am.
Ai shi rana yake faɗa, baya ba da Zai tsaya da sanda zai bai ba da daƙiƙa, bai ba da awa, bai ba da minute.
lokaci accurate. Okay, rana Okay, sai dai rana yake faɗa.
Kuma sharuɗa ne da yake tafiya sanda abin ya
da lokaci. Kwarai da gaske. To kaga akwai sauƙi ma, ko ma da yana bayarwa ba za a dogara da shi ba, saboda Allah zai iya canza abin. Kamar a harkar ganin wata ne, kaga da manzo Allah yake cewa sumu luruyati wa afdulu yati. A shari'a bata yadda a dogara da ilimin hisabi cewa an tabbatar wata zai tsaya kawai a ɗau azumi, a sai an gan shi, sai an gan shi da ido. Eh, mun sha yin wannan bayanin a nan, ba sai mun tsaya maimaitawa. Na'am. Wannan me aka yi ta bana? Idi, na'am. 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 Saboda idi, ai mun yi wannan bayanin kuwa. Ina jin baka nan kuma baka ci karatun a abin nan ba, an shayi wannan magana babu ita, jahilci ne duk wanda ya faɗi wanda yake kawowa. Na faɗi asalin ma magana me ya faru ma a musulunci aka kawo wannan magana. Manzo Allah ya taɓa wasu mutanen ƙauye ruhusa, ya ce tunda sun zo idi ba sai sun dawo juma'a a wannan ranar ba, saboda sun zo idi suna nesa, su zauna har sai juma'a ta yi akwai mashakka, su tafi kuma bayan idi su dawo juma'a akwai mashakka. Annabi ya musu rangwame, in suka je kawai suka koma su juma'a, su yi sallar azhar ɗinsu a can, ba sai sun zo juma'a ba. Amma ba wai juma'a, ya za a yi juma'a ta sarewa da juma'a wajibi ce, idi kuma sunna ce? Ya za a yi sunna ta kori wajibi? Ko a hankali ma nan ba zai yi ba. Yawa wasu masu ƙaramin sani ne suke rikita mutane, suke kawo wannan magana. To kuma yanzu ba a zuwa makaranta da yawa, har aka tsaya ma aka saurare kai tuntun da kake da ba malamai ne ka taɓa jin wannan. Yanzu jahilci ne yawa, ba wai ilimi ne yawa. Allah ya kare mu. Za mu ci gaba da karatun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون.